ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya Malam Usman ya yi karatu kuma ya tsaya aya 31 a cikin Suratul Furqan. Yau za mu tashi aya 32. Wa qala alladhina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin halin mutanen Makka. Dama kamar yadda muka faɗi, wannan sura, Suratul Furqan, sura ce wadda aka sauka suwa Makka. Abinda take shine tana tabbatar da tauhidi, tana tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Wannan surar takan yi hikaya ta abinda kafirai suka faɗi kuma ta yi musu raddi. Takan yi muƙarana tsakanin halin 'yan aljanna da halin 'yan wuta. Mun wuce da yawa daga cikin irin waɗannan misallan. Yau sai Allah ya yi hikaya daga kafirai kuma ya yi musu raddi cikin aya ɗaya. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, wayanda suka kafirta, mushrikan Makka sun ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, da dai an sauka san mai Qur'ani saka suwa ɗaya kamar yadda aka saukar da Attaura da Injila. Attaura da Injila duk haka aka saukar da su, kawai an saukar da littafi complete haɗe gaba ɗaya. Shi kuma Qur'ani, Suratul Iqra ta sauka aya 5, Suratul Mudassir ta sauka, Suratul Muzammil ta sauka, farkon sura kaza ya sauka, aya 5 nan ta sauka, aya 1 wani lokaci ta sauka, aya 10 sauka. Haka aka saukar da shi kaɗan kaɗan. Sai kafirai suka ce duk dai jayayya ne, mai sun yayi musu da kai, komi kai zai kawo maka abin jayayya. A saukar da Qur'ani rarrabe ya fi girma da falala bisa ga saukar da shi jumlatan wahida. Saboda me? Saboda ya saukar da shi rarrabe na ne mala'ika kullum yana nan tafi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a mance da shi ba, a turo mai guda kawai aka fita batun shi ba. A'a, ya fi zama daidai duk aka yi wani abu a saukar da ayoyi da suka yi kama da shi. Amma duk da haka wannan abin jayayya ne gare su. Sai suka ce misa ba saukar san Qur'ani jumla ɗaya ba? Sai Allah ce kazalika, haka dai aka saukar da shi rarrabe. Saboda me? Linuthabbita bihi fu'adaka, domin mu tabbatar da zuciyarka da shi. Duk lokacin da wani abu ya same ka wanda zai sa kariyar zuciya, wanda zai sa damuwa, wanda zai sa baka san hukunci ba, wanda zai sa an yi ma tambaya, sai a saukar da wasu aya 5 da za su walwale, a saukar da wasu aya 3 da za su walwale, a saukar da wasu aya 10 da za su warware, a saukar da wata sura kamilalla da za ta warware. Shine kadhalik linuthabbita bihi fu'adak, haka dai ne domin mu tabbatar da zuciyarka akai. Allah ce warattalnahu tartila, kuma mun karanta shi karantawa, mun rera shi rerawa. Haka dai an saukar da wannan ayar. Annabi ya kira Ali bin Abi Talib ya ce wa'annan ayoyin guda biyar ka rubuta. Annabi ya kira Muawiya bin Abi Sufyan ya ce wannan ayoyin biyar ka rubuta. Annabi ya kira wani ya ce wa'annan ayoyin ka rubuta. Haka dai Qur'ani ya sauka kaɗan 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 kaɗan. Don haka duk wannan jayayyar da suke ga Allah ya hikaito maganar su kuma ya yi musu raddi. Haka aka academic rubutu yau, in kana masters ko kana PhD, in kana da supervisor wanda ya haɗu, haka zai ce maka academic argument haka ake, sai ka kawo magana wani, ka kawo ta, sannan sai ka yi mata raddi. Haka ya fi zama ya tabbata cikin shi ake ce ma counter argument. Sai ka kawo counter argument, sai ka yi reply, sai ka yi raddi a kanta. Haka ne Allah Tabaraka ta'ala yake cikin Qur'ani. Ga abin da suka ce, to ga ansa abin da suka ce. Shi ya fi walwalewa shubha. Dama duk wanda yake son ya samu hujja mai ƙarfi, abubuwa guda biyar yake buƙata ya yi. Na farko, ya tabbatar da mahallul hiwar, ya tabbatar da argument, abin da yake tattaunawa a kai. Ina tabbatar da cewa Sakkwato yau an yi zafi misali, to sai ya kawo dalili ne da hujjoji ne. Na biyu da na uku kenan. Na huɗu, sai ya kawo counter argument, sai ya kawo hujjoji wanda suka ce ba a yi zafi ba yau, sai ya musu jawabi.
Na biyar sai conclusion. Duk duniya haka ake academic argument wanda zai tashi. In kana son ka rubuta article wanda za a publishing a standard journals, sai a cikinsu akwai wannan, a kawo maka, ka kawo hujjar wasu, sai ka zo ka mayar da hujja, ka yi musu raddi. Sai Allah ya ce haka ɗin daidai yake, kuma haka yake cikin Qur'ani. Aya ta gaba Allah ya gaya mana haka
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Allah ya ce wala ya atunaka bi mathalin, ba su to maka da wani misali, illa ji'inaka bil haqqi, sai mun zo maka da gaskiya. Wato in sun kawo argument mu kawo counter argument, in sun kawo hujja mu kawo wadda za ta cin karunta, in sun kawo dalili mu kawo wanda ya fi shi ƙarfi. Shine wala ya atunaka bi mathalin, ba su taɓa kawo maka wani misali, wani hujja, wani dalili, illa ji'inaka bil haqqi, sai mun zo da wanda an na gaskiya. In suka ce kaza misa ba su kusa maka Qur'ani jumla ɗaya ba, mu gaya musu ga abin da yasa ba su kusa maka Qur'ani jumla ɗaya ba. Wa ahsana tafsira, mu zo maka da bayani wanda ya fi nasu kyawu. Don haka mai iya magana shine mai iya sauraren wanda yake opposition, wanda yake da sabanin ra'ayinka, saurari ake, in ya gama ka bashi ansa daidai tashi. Wannan shine tsare iya magana. Kai dai magana ka bata yi haɗuwa kamar ta Allah ba, shi kuma tashi bata yi lalacewa kamar ta kafiran Makka ba, amma Allah yake cewa in suka zo mu kuma za mu ansa. Don haka duk wanda yake da dalili, kaga ba zagi ake ba, ba ɓace-ɓace ake ba, ba faɗa ake ba. In ya kawo dalili ne, an shi dalilin a hankali kwanci, ka walwale dalilin ka mai san mai, shikenan an wuce wurin. Alladhina yuhsharuna.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Sai Allah ya mayan musu yanzu, so yanzu ku za a buga ma misali, mummunan misali yana a kanku. Jidalin da kuke jawowa kuna kawo ana baku ansa, ku an kawo muku na irin shi baku da ansa, ga irin naku nan. Allah ce alladhina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama, wayanda ake tasuwa akan fuskar su zuwa jahannama, a ja su da fuska zuwa jahannama. Ulaika sharrun makanan, wayannan su suka fi sharrin matabbata, suka fi sharrin wurin zama, wa adallu sabila, kuma su suka fi ɓace ma hanya. Don haka ku yanzu me za ku ba da ansa akan haka? Ku da kuka kafirta, ranar alkiyama za a ja ku a fuskar ku ne zuwa wuta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Anas bin Malik, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya manzon Allah, kaifa yuhsharul kafiru ala wajhihi yawmal qiyama, ya za a ja kafiri a tadda kafiri akan fuska ta ranar alkiyama? Musa a kafa ake tafiya, amma shi a fuska. Faƙala, sai annabi ya ce allazi amshahu ala rijlaihi qadirun ala an yamshihi ala wajhihi yawmal qiyama, wanda ya bashi ikon yayi tafiya da kafa a nan duniya, shi zai bashi ikon yayi tafiya da fuska ranar alkiyama. Wanda ya tafiyar da shi akan kafa a nan duniya, shi zai tafiyar da shi akan fuska ranar alkiyama. Don haka ranar alkiyama kafirai akan fuska za a ja su. Mun ji wancan hadisin na Abu Hurairah wanda ya ba mu labari, wanda ke cikin Sahih Muslim, mutane uku da za a fara sa wutar jahannama, da wanda ya yi sadaka ba don Allah ba, da wanda ya koyar da ilmin addini, ya koyar da Qur'ani ba don Allah ba, da wanda ya je jihadi ya nuna ƙarfi ne taimakon addini ba don Allah ba. Kowane su sai annabi ya ce fa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nari, sai a umarci mala'iku su ja shi a fuska ta har su jefa shi cikin wutar jahannama. Don haka wanda ba su imani ba, ranar lahira ga misalin su. Mu yi ƙoƙari mu yi imani da abubuwan da ake gaya muna, yana da matuƙar muhimmanci. Babban ƙalubalen da muke da shi yanzu a arewacin Najeriya shine 'yan boko aƙida, mutanen da ba su karatun addini ba suke karɓi shubuhohi daga mutanen, daga ƙasashen Turawa, daga atheists, suna sama mutane rikici cikin addininsu. Yanzu kafin in taho nan karatun sai da na karanta wani shubha irin wannan: wai ya za a yi a tashin alƙiyama ran Juma'a? Annabi ya ce za a yi tashin alƙiyama ran Juma'a, kuma a ran Juma'an nan a US ba daidai ba ne da a China, nan ƙarfe 6, nan ƙarfe kaza, nan ƙarfe kaza. Don haka ya kawo nashi hankali. Don haka bai kamata irin wannan hadisan ana sa su cikin mutane ba. Haka wani mulhidi ya rubuta kawai, shi kawai wannan abu ya sa mu hankali ne. To abin da yake bai karatun addini ba, don shi yake mugun haɗari ga askasa ɗanka boko baka bari ya karatun addini ba. Sai a gaya mai na farko dai haka annabi ya faɗi, kuma hadisai ingantattu, kuma muminai masu hankali da ilimi suka yadda da hakan tun lokacin annabi har zuwa yanzu. Muminai masu hankali, masu ilimi, masu sani, ƙwararru suka yi amfani da haka. Na biyu shine a bambancin Juma'a Bambancin lokaci America da China da Saudi Arabia, don rana take fitowa, inda duk ta riga fitowa ta kawo sai zanen ne safiya. Kafin ranar alkiyama rana za ta tsaya daga fitowa da gabas ta fito da yamma. Don haka system ɗin ya lalace. Don haka yadda annabi ya ba mu labari haka za a yi ran Juma'a za a yi. Don haka shi yana ɗibgagge sai ya tsammanin cewa to tunda ai rana ƙarfe 8 ƙarfe kaza, duk kafin tashin kiyama ƙarfe 8 da ƙarfe 6 duk tsayawa za su yi, ba su amfani. Kaga da ya karanta ya san haka, ya san cewa cikin alamun tashin kiyama akwai hitowar rana daga ƙasa, sannan alamul sufli da alamul uli duk lalacewa za su yi, duk abubuwan da aka saba da su ba su za a gani ba. To zai gane cewa abin da annabi sansan ya faɗi gaskiya ne. Idan wasu malamai sun yi magana game da COVID-19, aka ce ba likitoci ba ne, bai kamata su yi magana ba. To waɗanda ba malamai ba su kuma bai kamata su yi magana game da addini ba. Kowa abin mutanen fanni ne su yi haka. In ba haka ba, lalle duk malaman da suka yi magana suka ce COVID-19 ƙarya ne, gaskiyar su. Saboda mai? Saboda ba su da wannan ilmi suka yi magana. Ashe ana magana in babu ilmi. Don haka waɗanda ba su karatu addini ba, yan boko aƙida, su basa bakin su cikin maganar addinin musulunci. In suna sawa, lalle gaskiya ne su kuma malaman da ke fitowa su ƙaryata duk abin da likitoci suka faɗi. Kaga da wannan da wancan duk ba daidai ba ne. Me ya kamata? Kowa ya tsaya fanni na yi, kowa ya tsaya abin da ya karanta. Don haka kuma magana cewa annabi ya gaya mana wannan za a tashin kiyama a ran Juma'a bai to ba gaibu, kowa fa ya yarda da gaibu, ƙarya ne. Sai dai wanda kan rena ka ki yarda da nashi. Mu mu'minai mun yarda da Allah da manzon shi, duk abin da suka faɗi daidai ne. Wani ba shi ya yarda da shi, wani ya yarda da malaman kimiyya. Don haka su sun gaya mai an yi Big Bang, duniya ta watse, ba gaba gare aka yi ba, amma zai zo ya maka labarin an taɓa Big Bang da duniya ta watse. Akwai gaibun da ya fi wannan? Ba gaba gare ka aka yi ba, amma cikin wani textbook ka karanta, cikin wani handout ka karanta, ka yadda. To mu cikin Qur'ani muka karanta ko hadisi sai mu ki yadda, kai ka yadda da textbook ɗinka da handout ɗinka. Wasu sun gaya mai da aka je cikin wata ga yadda wata, ga yadda duniyar Mars take, ga yadda kaza, bai taɓa ganin duniyar Mars ba, bai taɓa shiga wata ya ga yadda yake ba, amma ya yadda. Saboda me? Saboda wasu waɗanda ya yadda da su, su suka je suka dawo suka rubuta suka faɗi ya yadda. To mu ma ba mu yadda da kowa da ya kai da muka yadda da Allah da manzon Allah ba. Don haka abin da mumini ya kamata ya sani kenan, duk abin da mu Allah ya faɗi da manzon Allah mun yadda. Haka ake ba mu labari da taurari suke, tauraruwa kaza ta yi girman duniya, tauraruwa kaza ta yi girman duniya. Duk ba mu gani ba, mu muna ganin 'yan taurarin nan ne 'yan kaɗan kaɗan. To amma shi ya je ya dawo ya faɗi, ya gani a textbook ya yadda. To mu kuma sai Allah ya gaya mana mu ki yadda, annabi ya gaya mana mu ki yadda. Saboda wacce demokradiyya ta baka incin kai ka yadda da abin da ka yadda, mu kuma mu ki yadda da abin da muka yadda. Wannan ba gaskiya ba ne. Kai da littafin da suka rubuta duk bai shekara 50 ko 100 ba, mu da adadin littafin da ya shekara 1400 bai canza ba, bai lalace ba. Kai da littafin ka ku takwas ne kuka karanta shi, mu da adadin littafin da mutum miliyan 40 a duniya suka hardace shi. Ba a yiwuwa a haɗa namu da nasu. Saboda haka duk abin da Allah ya faɗi mun yadda, abin da annabi ya faɗi mun yadda. Wajibi ne ga iyaye su sa 'ya'yansu makarantar islamiyya, su sa 'ya'yansu wajen karatun addini, domin in suna da ilimin addini shi ke sa irin wannan shubuhohin sun yadda sun zo, dama suna da maganin su, suna da abin da zai maganin su. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addini. Allah ya muna maganin wa'annan fitintunun da ke tasowa. Wajibi ne ga 'yan uwana ɗalibai da manyan-manyan malamai su tashi su dinga kalubalanta irin waɗannan shubuhohin da suke ta shigowa. Allah ya muna maganin su. Sai Allah ci gaba ba mu labarin annabawan da aka kafin annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Sai Allah ya fara ba mu labarin annabawa su ma kafin wani ya ce ba taɓa yin waɗannan annabawan ba, tunda ba haɗe su cikin textbook da handout ba, tunda waɗanda suka je cikin wata suka dawo kila ba su ba shi labarin su ba. Amma mu mun yadda da duk labarin da Allah yake ba mu, da duk labarin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu. Allah ce wala qad ataina Musa alkitaba, hakika mun ba Annabi Musa littafi. Mafi yawa Allah zai ba da labari, yana fara ba da labarin annabi Nuhu ne, sannan annabi Hudu, Annabi Salihu, annabi Lutu, Annabi Shu'aibu, haka yake ba da labarin su har a kawo ƙarshe a ba da labarin Annabi Musa ko da annabi Isa, ko annabi Isa, sannan daga nan annabawan banu Isra'ila zuwa ƙarshe. Amma nan sai Allah ya fara da labarin Annabi Musa, saboda me? Saboda ya gama labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Qur'anin da Allah ya bashi. Annabin da ya fi kusa da shi ta littafi shine Annabi Musa. Don haka tunda ana magana annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi magana Annabi Musa nan kafin a tuma can, sannan a yi maganar annabi Nuhu. Allah ya ce wala qad ataina Musa alkitaba, hakika lallai mun ba Annabi Musa littafi.
Littafin da muka bashi shine at-Taura. Waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, muka sanya tare da shi dan uwa ne Haruna ya kasance mataimaki ne. Watan Annabi Musa da aka bashi littafi, sai ya roki a ba da annabci ga dan uwa ne. Babu wanda ya taba babbar kyauta, babu wanda ya taba son alkhairi ga dan uwa ne na jini kamar yadda Annabi Musa ya so ga dan uwa ne Haruna. Shi dai shi annabci ya so mai, aka bashi annabta. Kaga babbar kyautar da za a iya ba dan uwanka kenan. Wani yana so a ba dan uwan shi wani mukami, a ba dan uwan shi wata mota, a ba dan uwan shi wani abin alkhairi. Amma shi Annabi Musa annabci ya so ma dan uwan shi, kuma sai Allah ya bashi annabcin. Shine Allah ke ba mu labari ne ke cewa laqad ataina Musa alkitaba, hakika mun ba Annabi Musa littafi. Waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, kuma muka sanya dan uwa nai Annabi Haruna ya kasance mataimaki gare shi. Faqulna dhhaba ila alqaumi alladhina kadhabu bi ayatina, muka ce ma Annabi Musa da Annabi Haruna, ku je zuwa ga mutanen nan da suka ƙaryata ayoyinmu, su ne Fir'auna kenan. Sai Allah ce fadammarnahum tadmira, sai muka halaka su halakawa. Wannan akwai abin da ake ce ma al-ijazu bil hasfi, wata Allah ya shafe maganar. Da lokacin da Allah, in ka diba suratul Taha misali, daga lokacin da suratul Qasas da sauran surori, da lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna zuwa a halaka Fir'auna, an daɗe shekaru 40 da wani abu. Sai da suka zo suka kira su, ba su ansa ba, suka nuna musu mu'ujiza, suka kira su, aka yi muhawara, aka yi, sannan aka kai ga cewa aka kira masu sihiri, sai Allah duk ya shafe shi a nan. Sai kawai Allah ya ce faqulna dhhaba ila alqaumi alladhina kadhabu bi ayatina, muka ce musu ku je zuwa mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu. Kawai to ya aka yi da suka je, labarin ya aka, sai Allah ya shafe shi kawai. Shine al-ijazu bil hazfi, an shafe cikin balaga, cikin ijazin Qur'ani ce an shafe wannan labarin. Ka je wasu surori da aka faɗe shi mubassatan, aka faɗe shi, aka shimfiɗa shi, sai ka ji can sai Allah ya ce fadammarnahum tadmira, sai muka dammara su, muka halaka su halakaswa, Fir'auna da mutane ne. Saboda me aka yi wannan ijazin? Domin ɗan abin da ake so mutanen Makka su fahimta a nan shine cewa wayanda ba su imani da manzanni ba, ga yadda ake musu. Kawai shi ake so, kawai fa'idar da ake so, muhallin shahid ake so. An aiki Annabi Musa da Annabi Haruna kafin wannan annabin da aka aiko muku, ba shi aka fara aikowa ba. Kafin shi an aika Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa ga mutanensu, sai aka halaka mutanensu da ba su yi imani ba. Don haka ku shiga taitayinku ya ku mutanen Makka, ku zo ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam domin kada ku shiga cikin irin wannan uquba. Ba shi ɗaya ba, kafin shi ma akwai wasu annabawa.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Allah ce wa qauma Nuhin, su ma mutane Annabi Nuhu haka aka yi, lamma kazzabur rusula, lokacin da suka ƙaryata manzanni. Ya ku mutanen Makka, ku tsaya ku ji wannan misalin. Agraqnahum, sai muka nutse su cikin ruwan dufana. Waja'alnahum linnasi aya, muka sanya su aya ga mutane. Kowa ya yadda akwai an yi ruwan dufana, kowa yana jin labarin ruwan dufana. Me aka yi ruwan dufana? Wasu mutane ne da Allah ya aiko ma Annabi Nuhu, ba su yi imani da shi ba, sai Allah ya nutse su cikin ruwan dufana. Shine Allah ya ce waja'alnahum linnasi aya, sai muka sanya su ga mutane suka kasance aya. Duk littattafan da suka zo bayan Qur'ani sun yi maganan mutanen Annabi Nuhu da nushe su da aka yi. Allah ya yi maganar su domin waɗannan mutane su ɗauki izina. Sai Allah ce wa atadna lil-zalimina azaban alima, sai muka yi tanadin azaba mai raɗaɗi ga azzalumai. Ya kasance cewa da ba su yi imani ba sun zance azzalumai. Zalunci shine shirka, shine kafirci, shine ƙaryata manzanni. Ya ce wa qauma Nuhin lamma kazzabu rusula, lokacin da suka ƙaryata manzanni, sai can ƙarshe ce wa atadna lil-zalimina. Ka ƙaryata manzanni shirka ne, kafirci ne, shine fassarar zaluncin da suka yi. Sai Allah ya ce muka tanadi wutar sa'ira ga luta, azaba mai tsanani mai raɗaɗi ga azzalumai. Wannan shi yake nuna cewa mutanen da aka halaka a nan duniya ba shi kenan sun gama ba, halakar sun shiga ta ne har abada. Wannan shine bambancin mumini a mai haddi. Idan mumini ya sha giya ko ya yi ƙazafi ko ya yi sata ko ya yi zina ko ya yi wani abu na haddi, aka yi mai buloli a nan duniya, aka yanke mai hannu, aka yi mai haddi, shikenan azabar ta tafi. In kuma ba a yi mai ba ya tuba ma, ana fata Allah ya karɓi tuba dai. To amma su kafirai idan azabar ta riga ta zo, don shi can muka karanto Allah ce wala tukhatibni fil ladina zalamu, in azabar ta riga ta auka gare su sun halaka, shikenan har abada, lahira ma azaba za su iskewa. Sabanin mumini, an wa annabi mutum an yi mai haddi, Sahabbai suka la'anta, ce kakku la'anta, kakku taimaki shaidan akan dan uwanku. Wasu suka ce ta yi kaza, annabi ya ce ta tuba tuban da ya raba duk mutanen Madina ya ishe su. Wata yabon su ma ake wanda aka wa haddi in don shi asalin imani ba abin da ya kai shi. In mutum ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, duk abin da ke samu ne na masifa rage mai azaba yake. Wasu malamai sun kidaya har azaba kabari, har azaba kabari tana ma mumini zunubai, kamar yadda wasu malamai suka ce. Idan nan duniya yayi abin da ya cincinta a kashe shi na haddi, aka kashe shi, sai annabi ya ce ta yi tuban da ya raba ma mutanen Madina sun ishe su, ya raba ma mutum 70 cikin mutanen Madina sun ishe su. Watan wannan ma abin da ya sa tabbar duniya ya zan rahama gare ta. In mutum ya shiga kabari aka yi mai hitar rai da azabar fitar rai, shi ma yana zama rahama, yana cikin abin da ke karkare ma mutum zunubai, ya taka kaya, ya yi wahala. Amma kafiri an ka sauka mai ruwan duwatsu daga sama, an ka sauka mai kaza, bala'i kawai yake ƙara mai. Don haka bai zama mai rahama ba. Don haka Allah ya ce wa Adan wa Thamuda.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Allah ya ce wa Adan, ya ku mutanen Makka, kuna jin labarin Adawa? To da su kun ga bayan Allah ya kawo labarin Annabi Nuhu, sai ya kawo labarin Adawa. Haka Qur'ani yake tafiya. Wa Adan, da Adawa mutanen Annabi Hudu, wa Thamuda, da Thamudawa mutanen Annabi Salihu, wa ashabar Rassi, da mutanen rijiya. Wannan rijiya ce din da yanzu ba san inda take ba. Rijiya ce, wasu na cewa mutanen Annabi Shu'aibu ne, wasu na cewa mutanen wani annabi ne daban. Kaga haka Allah ya kawo sai ce wa qurunan baina zalika kathira, da karnunnuka tsakanin haka da yawa. Je Allah ya kawo su Adawa. Adawa an san su, mutanen Annabi Hudu ne, an san lokacin su, an san wurin su. Bayan sun zo bayan Annabi Nuhu, an san garin da suka zamna. Wa Thamuda, su ma Samudawa mutanen Annabi Salihu ne, an san su, an san annabin su, an san lokacin da suka zamna, an san inda suka yi. Wa ashabar rasi, da mutanen rijiya, su kuma ba a san annabin su ba, an dai san sunan su. Haka jiya da Qur'ani ya zo daga waɗanda aka sani zuwa waɗanda aka san wani abu gare su, sai ce wa qurunan baina zalika kathira, da karnuka da yawa, su ba a san sunan su ba, ba a san annabin su ba, a san me aka aiko musu ba. Watan daga wanda aka sani zuwa wanda aka sani kaɗan zuwa wanda ba a sani ba. Wannan tadriji na tafiyar Qur'ani da tsari, tsari mai kyawu ga komai Qur'ani, haka tsarin shi yake tafiya, tsari mai kyawu, ko dai zo ka daga ƙasa zuwa sama, ko ya ɗauko daga sama zuwa ƙasa, yadda dai zaka iya fahimta. To ala kulli halin mutanen Makka ake magana da su, kusan da Adawa mutanen Annabi Hudu, da Samudawa mutanen Annabi Salihu, da ashabul Rassi mutanen rijiya, da wa qurunan baina zalika kathira, da karnona da aka yi tsakanin haka da yawa, dukkanin su da suka yi, kullan darabna lahul amsala, kowane mun buga mai misali, mu aiko mai manzo, mun kawo mai misalai irin wanda muka buga muku ku mutanen Makka ɗazu, irin wanda muka gaya muku cikin wannan surar da wasu surori domin ku fahimta. Wa kullan tabbarna tatbira, kowane mun halaka shi halakawa. Da muka buga musu misalai domin su yi imani, ba su imani ba, sai muka halaka su halakawa. Don haka ya ku mutanen Makka, kuma ku ji tsoron a halaka ku halakawa, sai ya kasance kun shiga cikin damuwa. Sai Allah ya ce me? Wala qad ataw alal qaryati allati umtirat.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Allah ya ce wala qad ataw alal qaryati allati umtirat matara sau'i. Mutanen Makka fa kuna bi akan alƙaryar nan da aka wa mummunan ruwa, ita ce alƙaryar da Annabi Lutu ya zamna, wanda aka wa ruwa, wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munzirin. Allah ya ce mun kai musu ruwan duwatsu, mun kai musu ruwa irin ruwan duwatsu. Don haka ku mutanen Makka fa kuna wucewa akan alƙaryar da Annabi Lutu, Sadum, wadda yake hanyar kuce ta zuwa Sham, kamar da Allah ya ce wa innaha labisabilin muqim. Wannan alƙaryar tana na a hanyar da kuke wucewa, hanyar da ake zama in za ku je Sham, rihlatash shita'i was sayf, sai kun biya ta Sadum inda Annabi Lutu ya zama, kuna ganin alamu an yi musu ruwan duwatsu. Shine wala qad atau alqaryati allati umtirat matara sau'i. Haƙiƙa kun wuce akan alƙaryar nan da aka yi ma ruwa, mummunan ruwa. Allah ya ce wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munzirin. Allah ya ce mun yi musu ruwa, wa amtarna alaihim mataran, mun yi musu ruwa irin ruwa na duwatsu.
Allah ce tir da waɗanda aka wa ruwa da aka wa waɗanda aka yi musu, ana yi musu gargaɗi, su ne mutanen Annabi Ludu. Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil laili afala taqiluna. Kuna wuce su fa da safe da daddare, shin ku ba ku hankalta? Ku wuce wuri a ce gidaje ne na waɗanda aka halaka, gidaje ne na waɗanda aka wa azaba, amma duk da haka nan ba ku hankalta. Allah ce wa innaha labisabilin muqim, yana na hanya tsayayya inda kuke bi zuwa Sham. Watan Allah yana jawo mutanen Makka na abin da suka sani. Sai ce afalam yakunu yarawna, shin ba su ganin ta ne in suka wuce? Bal kanu la yarjuna nushura, ba su tsammanin a tada su ne kawai, ba su yi tsammanin cewa za a tada su ba a ranar alkiyama, sai an tada su kuma a gwada musu mummunan aikin da suka yi. Wa idza ra'auka.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
In kada.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Allah ce wa idza ra'auka, duk da waɗannan misalan da muke buga ma mutanen Makka, idan suka ganka kai annabi, in yattakhidunaka illa huzwa, ba abin da suke ɗaukar ka sai abin izgili. Su ce a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, shin wannan ne Allah ya aiko a matsayin manzo? To wa kuke so a aiko muku in ba shi ba? Cikin ku shine kuka yadda da aminci ne, shi kuka yadda da nasabar gidansu, shine mai kyan cikin ku, shine mai siffar ƙwarai cikin ku, shine mai kamun kai cikin ku, shine mai amana cikin ku. To wa kuke so a aiko muku? Sai su dinga izgili, sai su ce me? Su ce in kada la yudilluna an alihatina, saura kaɗan ya ɓashe mu daga abubuwan bautan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai batar da su, wanda aka aiko hadiyan, mai shirya suwa, mahadiyan, wanda aka aiko da wannan siffofin shine zai batar da su. Zai batar da su daga me? Daga barin bautar gunki. Zaka in sun kafa bautar gunki sun ɓace, sun halaka. Sai ce yayi kusa ya batar da su daga abubuwan bautar su, laula an sabarna alaiha, inda ba mun yi haƙuri akai ba. Kaji ba haƙuri. Zaka sun yi haƙuri, ba su bi annabi ba, sun yi haƙuri, sun tsaya ga gumakansu, sun yi haƙuri. Don haka akwai asabru alal ma'asiya, shi ban faɗi ba wancan lokaci, shike muƙabil duk wancan sabr. Mun faɗi asabru alal ta'a, mun faɗi asabru anil ma'asiya, sannan mun faɗi asabru alal qada'i wal qadar. Gefen su kuma akwai asabru alal ma'asiya, yin haƙuri a ci gaba da sabon Allah. Don haka laula an sabarna alaiha, da ba mun yi haƙuri muka ci gaba da wata gumaka ba, da wannan mutumin ya hana mu bautar gumakan mu, da ya batar da mu. Wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba, da sannu za su sani lokacin da suka ga azaba, man adallu sabila, wahi bace hanya, za su gane wanda ya bace hanya. Ara'aita.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا.
Am yahsabu.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin baka ga wanda ya ɗauki son rai ne zai shi abin bauta ne ba? Wannan mushrikan Makka kenan, sun ɗauki son ransu shine abin bautar su. Akwai wanda ake cewa suna yin gunki da katako fari, in ya fara dauɗa sai su yi da wani fari, saboda kawai ba su burge shi. Yadda yau kake ɗaukan mota kawai, in kaga ta fara lalacewa kai ai maka fenti kawai don ga yadda kake son ta, ko kuma in kaga ta fara tsufa ka je kai kakara ka so wata mota. To su ma suka ɗauki abin bautar su. Kaga iyakan lalacewa kenan. Ba abin bauta shike da sai ɗara akan ka shi zai sa ka yi ka bari ba. Kai akwai da kake so ka ga naka abin bauta, gwagwadon tsaftar ka, gwagwadon da gunkin ka yafi kyawu, gwagwado da test ɗinka yake na kyawun abubuwa, gwagwado da kake gyara naka gunki ya kyawu. Yanzu maimakon Ubangiji Allah shi ke halitta ka yadda ya so, abin da ya so kake yi, yanzu kai ne abin da kake bauta ba abin da ka so shi yake yi. Irin siffar da kake so, in ka ga abin bautar ka yayi ma tsawo da yawa, ka rage mai tsawo a gyara ma. In ka ga yayi ma gajere da yawa, kai dogon abin bauta kake so, sai ka ƙara mai tsawo. Shine ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin baka ga wanda ya mai da abin bauta ne abin so rai ne ya kasance shine abin bauta ta ba? Afa anta takunu alaihi wakila, kai za ka zama wakili ne a ranar alkiyama? Kai za ka wa Allah jayayya game da shi? A'a, ba za ka iya ba, sai dai shi ya zo da kai ne ya gani in zai iya. Don haka yau wannan ayat tana faɗa mutane da yawa da suke da son rai, kuma dole sai Qur'ani da hadisi sun fi son ransu. Ba daidai ba ne. Kamata ya muminin ƙwarai, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah.
كان قول المؤمنين إذا بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, kamar da ya wuto mu a baya mun fassara wannan ayar. Zancen mumini namiji da mace, muminai, idan aka kira su zuwa ga Allah da manzo ne su yi hukunci gare su, su ce mun ji mun yi da'a. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu.
لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Sani kawai zancen muminai shine idan an ka kira su zuwa ga Allah da manzon shi domin su yi musu hukunci, su ce mun ji mun yi da'a. Baya yiwuwa, don shi Annabi sai ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Annabi ce ɗayanku ba zai imani ba hatta yakuna hawahu, sai son ransa ya kasance taba'an, yana biye, lima ji'tu bihi, ga abin da na zo da shi.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Thumma la yajidu.
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Wa yusallimu taslima. Ayoyi da ke nuna wannan suna da yawa cikin Qur'ani da hadisai, cewa imani, mutum ba zai imani ba sai son ran shi ya kasance yana biyayya ga abin da Annabi ya zo da shi. Kuma Annabi abin da ya zo da shi ne Qur'ani da hadisi. Don haka dole sai mun aje son ranmu. Da yawa wani zai buga ma fatawa kawai yana son a samun mai aya ko hadisi za su yi daidai da son rai ne. Don shi duk wanda ya buga min waya yana ala ala gafarta malam, tambaya muka, sai in kashe, in rejected, saboda musu ne suke yi yake tambaya. To mafi yawa in baka bashi daidai da abin da bai yarda, to kaka jefa shi cikin wannan bala'in ne kasance son rai ne, bai bi abin da Annabi ya ce ba. Sun ya bugo maka waya ne domin yana so ka ce shi a daidai. In baka ce shi a daidai ba, ba yadda zai yi ba. Musu suka yi. Ko mutum ya bugo min waya, malam da Allah gardama ta muke so ka kashe mu na gardama, sai in ce ba zan yi ba. A malam ce ba zan yi ba, sai ya aje waya. Saboda in ka faɗi ana gardama, in ɗaya ya ƙi yadda, in Ƙur'ani ne ka faɗi ko hadisi, sai ya jefa kai ne cikin wannan matsala, sai ya zance son rai ne, bai bi abin da Annabi ya zo da shi ba. To don ka tsarsar da shi, don ka nisantar da shi daga wannan azaba, sai ma ka ƙi faɗin abin da yake so ka faɗi. A hankali kwance, in hankalin ku ya sassabta, in zuciyar ku ta yi ƙasa, ku je makaranta ku tambaya, ku bugo waya a hankali kwance, sai an samu ku waya. Don haka yau da yawa mutane abin da suke so shine in suka buga, suka yi fatawa, a gaya musu daidai abin da ransu yake so. In wani matsala ce ta musulunci, a gaya musu daidai abin da bakin suka fahimta, ba daidai ba ne. Allah ya ce ara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin baka ga wanda ya riki abin bauta ta ba, son rai ne abin bauta ta ba? Afa anta takunu alaihi wakila, shin kai zaka zama wakili gare shi? Am tahsabu anna aktharahum yasma'una wa yaqiluna, shin ko kana tsammanin cewa mafi yawan su suna ji ko suna gani ne? Ai ba sa ji, ba sa gani. Suna da ido amma ba sa gani da su, ba sa hankaltuwa. Suna ji ko suna hankaltuwa? Yasma'una aw yaqiluna, suna ji ne ko suna hankaltuwa? Inhum illa kal an'ami, su kamar dabbobi suke. Balhum adallu sabila, bari dai sun fi dabbobi bace hanya. Duk wanda bai bi shari'ar Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai bi musulunci ba, dabba ta fe shi. Domin dabba tana yin abin da Allah ya ce ta yi, suna tasbihi yini da safe da yamma, inuwar su tana sujuda ga Allah safe da yamma, sannan ana yanke su a ci nama a ji daɗi. Shi kuma ba yanke shi za a yi a ci nama ba, sai dai ya mutu musse, bai yi amfani ba a duniya, bai yi amfani ba lahira. Haka babban abin da kowane mu zai yi shine imani da Allah, ya imani da ayoyin Allah, ya yi imani da abin da Allah ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa son ran shi ya kasance yana biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu rabo, ya samu tsira. Anan za mu dakata yau. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe shi zukatan mu, ya shafe cikin littattafan mu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
Allah ya saka mu malam da alkhairi. Mallam, akwai tambayoyi kamar haka. Mai wannan tambaya ke cewa, masha Allah, fatan alkhairi ga baban Barira da baban Abdulaziz, Allah ya ƙara ɗaukaka. Don Allah ina tambaya game da ingancin auren miji da matar da suka sha mama ɗaya.
Idan mace da namiji sun sha mama ɗaya, baya halatta su yi aure.
Domin matsayin wa da ƙane suke, kuma uwantaka, Annabi ya ce yahrumu min ar-rada'ati ma yahrumu minan nasab, duk abin da yake harantawa a dangantaka yana harantawa da shan nono. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wata mata ta aure wani mutum, ko sai wani mutum ya zo ya ce za ku yi aure ku biyu bayan na shayar da ku. Suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mai, ya ce kaifa wa qad qila, ya za kai ya riga an faɗi cewa an shayar da ku, dole a raba aure tsakanin ku. Don haka babu aure suka sha mama ɗaya ga mace ɗaya, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa, mallam, assalamu alaikum. Malam, idan mace mijinta
Allah ya faɗi wannan cikin Qur'ani, ya ce wa akhwatukum min ar-rada'ati, da ƴan uwanku na shan nono su ma baya halatta a aure su, wallahu alam.
Malam, wannan ke cewa, assalamu alaikum malam, idan mace mijinta ya sake ta tana shayarwa, yaushe ne iddar ta za ta cika?
Idda za ta cika idan ta fara al'ada, idan tana shayarwa take al'adan, in ta yi al'adar ta da aka sani guda uku. Idan kuma tana shayarwa ba ta al'ada, sai a bari sai ta gama shayarwa, al'adar ta dawo daidai, sannan sai ta yi jini ɗaya, biyu, uku, shikenan al'adar ta yi, wallahu alam.
Malam, wannan ke cewa, jazakumullahu khair, dan Allah malam, ana sawa yaro suna Abdul Hayyu?
Eh, ana sa ma yaro suna Abdul Hayyi saboda Alhayyu suna Allah ne. Huwa alhayyu la ilaha illa huwa fa'budhu wasabir fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Huwa alhayyu la ilaha illa huwa. Allah ya ce shine alhayyu, babu abin bauta sai shi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum cikin Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, haka cikin Suratul Ali Imrana. Don haka alhayyu sunan Allah ne, don haka ana sa ma da Abdul Hayyi, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa, malam, da Allah ayi wa'azi ga mazan da suke sakin mata ba sa kula da 'ya'yansu. Wallahi malam, shekara 6 kenan tun suna ƙanana har yanzu ba su san shi ba, gari ɗaya kun Allah ya kyauta.
Bai zige kyauta ba. Don Allah masu sakin mata su dinga kula da 'ya'yansu, su dinga kai musu na abinci da na sutura da na kulawa, haka ya kamata. Ku kuma mata ku bayyana abin da yasa ake sakin ku da 'ya'yanku. Ku kuma maza ku ji tsoron Allah, ku rage saki. Allah baya so. Saki bai taba zama laifin mutum ɗaya ba. In ka bincika za ka samu laifin biyu ne. Ita ta yi wani abu, shi ya kasa haƙuri, shi ya yi wani abu, ita ta kasa haƙuri. Don haka ma'aurata gaba ɗaya ku yi haƙuri, ku zamna lafiya domin iyayenku su samu zama lafiya, su samu nagarta, wallahu alam.
Malam, wannan ke cewa, malam, na ji ka ce ana sanya turare a cikin masallaci. To shi turaren na wuta za a sanya ko na ruwa ko kowane ma ana iya sanyawa?
Kowane yana iya sanyawa, ko na wuta ko na ruwa. Akwai air freshener, shi ma turare ne, haka duk wanda aka saka yayi, wallahu alam.
Malam, wannan ke cewa, assalamu alaikum malam, Allah gafarta malam. Ina da tambaya da kuma neman shawara. Ni ne nake soyayya da wata yarinya, mun shaƙu sosai har wani abu ya shiga tsakaninmu wanda bai kamata ba, ma'ana na sadu da ita. Yanzu kuma ina son mu kasance ma'aurata, ma'ana ina son in aure ta. Shi ne nake tambaya, ya halatta mu yi aure ko bai halarta?
Abin da kuka yi bai dace, bai kamata soyayya ta yi tsanani har irin waɗannan abubuwan su shiga ba. Tuntuni ya kamata a ce kun yi aure. Yanzu da wannan abin ya shiga, abin da ya wajaba ku yi ta istighfari da tuba zuwa ga Allah, sannan akwai aure tsakaninku in kana so ka aure ta, kuma hakan shi ya fi dacewa, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ke cewa, menene hukuncin mai istimna'i a watan Ramadan?
Istimna'i ko a watan Ramadan ko ba watan Ramadan ba, baya da kyawu, haramun ne akan kauli mafi inganci. Mun karanto a farkon Suratul Mu'minun harancin shi, don haka babu kyawu. Idan da rana yayi, azumin shi ya lalace, sai ya maimaita wannan yinin akan kauli mafi inganci, wallahu ta'ala alam. Istimna'i, masturbation, shine fitar da mani don jin daɗi da hannu ko da wani hanya, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa, malam, mahaifiyata ta rasu, ko yana halatta na bata rabin ladar ibadar da na yi don Allah a wannan wata mai albarka na Ramadan?
A'a, akwai ibadun da aka ci Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, babu abin da ke iski ɗan adam sai abin da ya aikata. Nassosa sun zo da keɓance wasu abubuwa da suke isa ga mamaci, kamar yi mai addu'a, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, addu'ar da ake ta gawa da sauran abubuwa, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, da abubuwan da suke nuna cewa addu'a tana isa. Haka gina rijiya, ruwa, wata sadaka da zaka yi mai ita ma tana isa. Don haka ka tsaya ga abubuwan da nasi ya tabbata, haka hajji ko umra, haka azumi ana biyarta. Ka tsaya ga abubuwan da suka inganta na nasi yahi, amma ka ce a raba ladar ka biyu a kai rabi, ba za ka ba daidai ba ne. Kuma sai ka yi cewa za ka yi ƙarya ne kai, wala ba ka yi da kowa ba. Haka ɗan adam yake. An je lahira kan buƙaci ibadar, Sai ka ce kai wallahi baka taɓa yi ba. Mala'ika ya ce kai ni zai ma ƙarya, ka ce wallahi ƙarya ce. Kaga wannan ya samu asali daga Annabi Adamu, shi ma haka yayi. Annabi Adamu ana nuna mai hadisi na cikin Sunan Tirmidhi, ana nuna mai ‘ya'ya nai da jikoki ne, sai aka nuna mai wani sai burge shi, ya ce wane da aka ce Idris sunan shi. Zai ce shekara nawa zai yi duniya? Aka ce shekara 60. Ya ce ɗai, ya ce ya ɗauki 40 cikin nashi ya ƙara mai cike 100. Shikenan da Annabi Adamu ya cika shekaru ne saura shekara 40, mala'ikin mutuwa ya zo, sai ya ce mai magana an san rai, sai ya ce a saura shekara 40. Sai ya ce aka cika wa Annabi Idris, ya ce wallahi da wa yayi, ya ce bai yi da kowa ba. Sai annabi sai ya ce fajahida Adamu fajahidat abna'uhu. Sai Annabi Adamu ya jayi yayi musu tun sana ya Adam sai su yi musu, ya ce ni wallahi ban yi da kowa ba. To ko kai yanzu ka ce a raba a bata rabi, an je lahira aka ɗauko maka Ramadan, aka ce kaga ladar ka ta Ramadan in 2020 1441, amma kash ka ba mahaifiyar ka rabi, sai ka ce kai wallahi baka yi da kowa ba. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Don haka ba daidai ba ne ka ce ka bata rabin lada, kai mata wasu ayyuka da aka ce suna kai gare ta, sai ka samu lada, ita samu lada. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan yake cewa malam da Allah ina buƙatar ƙarin bayani akan almajiranci a taƙaice, duk da na taɓa jin kayi huɗu ba akan almajiranci a mahangar musulunci, don Allah a ƙara yi muna bayani akan almajiranci.
Don Allah ka yi haƙuri ka nemi huɗu ba da ka ji na yi dogon bayani ne, ba zan iya yin shi ba yanzu. Na gode.
Malam, wannan yake cewa Allah ya ƙara mu malam lafiya, menene amin, menene hukuncin wanda ke sayo keken napep 700,000 ya ba da ita akan miliyan 1.50 akan inshora wata 14?
Wata abin da ake ce ma inshora ya kamata a fahimta, wannan nau'in kasuwanci akwai halas ne akwai haram ne. Inshora yana tsammanin sakwatanci ne ko wani abu ne, ba yadda yake insurance da turanci yake nufi ba. Abin da ake ce mai da larabci shine al-ijarul muntahi bit tamlik. Mutum ne ya sau mashin ko ya sau mota ko keke napep, sai ya ce maɗan keke napep ka zo, ana ba da hayan keke napep misali kullum naira 700 ake ba da hayan keke napep misali. Sai ce ni kullum ka dinga kawo min naira 1000, idan ka yi kwana 1000 kana kawo min ta zama taka. Idan ka yi kwana 1000 kana kawo min ta zama taka. To wannan kasuwancin haramun ne akan kauli mafi inganci na mafi yawan malamai, sharti mal ijarul muntahi bit tamlik. Saboda me? Saboda idan ya kwana 500 yana kawowa ya kasa, ya za a yi? Kuɗi ne sun tayi a banza, ka zalunce shi 300 uku da ya ƙara ma kullun, naira 700 bakwai ya kamata a kawo kullun, amma shi ya dinga baka naira dubu dubu akan za ku yi kwana 1000. Da ya kwana 500 ya rasu ko ya kasa, shi kenan 300 kuɗi ne da ya ka ba kullun kullun har kwana 500, shi kenan ka ci amana ta, ka zaluntai? A bai yi daidai ba. Mi yayi daidai? Sai ka ce mai ga keke nan napep nan 700,000 ni sauta, amma na sai san maka miliyan 1 na sayan maka, sai suwa ne yanzu ba haya ba ne, sai kaga kullum ka dinga bani kaɗan kaɗan har zuwa mu kai dubu dubu har zuwa kwana 1000. To bambancin wannan da wancan, idan ya kasa yanzu ka riga ka sai san mai, idan ya kwana 500 ya kasa, to keke napep ɗin da ma an sai san mai ne, kana biya ce 500,000, sai ya ɗauke ta ya sai suwa, in 600,000 ta kama ya baka 500,000 ɗinka, ya ɗauki dubu ɗari ne, dama tashi ce. Amma a wancan da kuke ce ma inshora, kawai in ya kasa kawowa, ya yi rabi ya kasa kawowa, mashin naka ne. To kuma ya baka kuɗin haya kullum wanda sun fi kuɗin hayan da aka bai don ya saye ne. Kaga akwai zalunci, akwai garar. Don haka ya ku masu ba da keke napep ko mashin ko mota da cewa wai inshora kaza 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 ya baka zuwa ƙarshe in ya kasa ka ɗauki abinka, wannan haramun ne, bai dace ba, zalunci ne, garar ne. Yadda za ka yi shi ne ka sai san mai wannan adadin, ko lafazi ne za ku canzawa. Yanzu maimakon ka dinga bani kaza, in ka bani miliyan 1 keke napep nan ta zan taka, a'a, keke napep nan tun daga yau ta zama taka, na sai san maka miliyan 1 bashi, kullum ka dinga bani kaza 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 haka biya. To amma in aka kakkasa dama taka ce, sai a sai suwa in cire sauran kuɗi na a baka naka, in ma ta tsaya daidai kuɗi na in ɗauki abina, shikenan an gama. Amma cewa a'a taka ce, ala kulli halin taka ce, shi kuma shi a ciki ko mutuwa yayi ko kasawa yayi ko rashin lafiya ta kama shi, wannan bai daidai ba, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan yake cewa ina tambaya malam dan Allah me hukuncin mai yi wa mutum habaici don tsokanar faɗa?
Hukunci ne sai ka ƙyale shi, kai mai dariya ko kai kamar baka san shi ba. Babu abin da aka saka ba mai habaici da shi da ya fi zafi irin sharewa ai kamar ba a san shi ba. Babu. Mutanabbi yana da waƙa da yake cewa, ya ce wa aktharu man nadaika man la tujibuhu wa ashqa man nadaika man nadaka man la tujibuhu. Mafi shaqiyin wanda ya ja ka faɗa wanda baka ansa ma ba, yayi tayi yayi tayi kamar kare ya biyo ka biyo yayi ta haushi, kai kamar baka ji shi baka wuce, sai ya ji kunya kawai sai ya ja ya koma baya. Haka ya kamata.
Don haka bai kamata, hukunci ne shine ka ƙyale shi kamar kai baka ji shi ba, sai ya kunyata, sai ya tozarta. Wallahu a'lam.
Malam, wannan yake cewa
Wa ashqa man nadaka man la tujibuhu.
Malam, wannan ke cewa shin ko ma muna cewa sami Allahu liman hamidahu ko liman kaɗai zai ce haka?
Mamu ma suna cewa sami Allahu liman hamidahu akan mazhabar Shafi'iyya, kuma la Allah yana iya zama kauli mafi inganci, domin annabi na cewa sami Allahu liman hamidahu, ya ce rabbana walakal hamd, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma sami Allahu liman hamidahu na dagowa ne daga ruku'i, rabbana walakal hamd kuma sai an daidaita ake faɗin ta, kowane na nashi bagire. Wanda ke cewa rabbana walakal hamdu dai su ma akwai hujjojin su, amma dai cewa sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu ga mamu da liman da mai sallah shi kadai, insha Allah shi yafi zama daidai, shi yafi dacewa da koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan yake cewa menene hukuncin 'yan social media da suke posting akan cewa yau babana shekara 10 da rasuwarsa?
Mauludin rasuwa ne. Sheikh Jafar ma ana ta yi mai yau shekara 14 da rasuwar Sheikh Jafar, yau shekara ba daidai ba ne. Mutuwa ba a yi mata mauludi da tuna ta kullun kaza kaza. In ka tuna shi ka yi mai addu'a ya kamata, ba sai ka mai da wani biki ba, wani tsayar da abu da wannan gaskiya babu kyawu, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa a cikin tahiya idan mutum ya zo assalamu alaika, yana iya canzawa daga assalamu alaika ya ce assalamu ala rasul ko assalamu ala nabi?
Eh, ya inganta wasu sahabbai suna yi. Matsala ce mai saɓani sosai, da haka wasu malamai suna ganin cewa suka Abdullahi bin Mas'ud da ya rawaito hadisin ya ce da annabi ya rasu muka dinga assalatu ala nabi, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, muka dinga mai suwa zuwa ga annabi. Amma cewa assalamu alaika din ya fi zama daidai. Me dalili? Dalili shine Sayyidina Umar, Allah ya kara mai yadda, ya koyar da tahiya bisa mimbari, sahabbai na nan, kuma ya koyar da ita assalamu alaika. Na ɗaya kenan. Na biyu, in assalamu alaika sadda annabi na da rai, in bai nan tunda yana nan gaba gare sai ce assalamu alaika, in ya rasu sai a ce assalamu alaina. Wanda an Makka, annabi na Madina, in yana sallah shi kuma me zai ce lokacin annabi na da rai? Shi ma tun lokacin annabi sai ce assalamu ala nabi. Wanda ke sallar qiyamul layli shi ɗaya gida nai, annabi baya nan yana masallaci, yana gida nai, shi ma sai ce assalamu ala nabi. Malamai suka ce a dukkanin suna ce assalamu alaika ne. Don haka assalamu alaika lafzi ne tauqifi, haka ya kamata a ce shi, bi dalili sai Sayyidina Umar ya karantar da shi akan mimbari. Wanda ya karanta assalamu ala nabi akwai magabata, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa don Allah ni ne ina sallah sai ɗigon jini ya fito min cikin hanci ya sauka da tufafina. Malam, akwai sallata?
Akwai sallarka. Jini baya kare sallah. Jini na ɗan adam duk yadda ko bokiti guda aka watsa man mutum na jini ɗan adam baya kare sallah. Dalili kuma shine hadisin da ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da hadisin Jabir na cewa Abbad bin Bishr lokacin da yana sallah aka jefa mai kibiya, aka saka mai kibiya, duk ta lalata mai jiki yana sallah. Ya kitar da dan uwa na Yasir, ya ce mai ina karatun wata sura ce da ban so in yanke ta ba, suratu Taha, kuma annabi bai mai inkari ba. Ga ya ana ta soka mai kibiya, duk jiki ne ya jike da jini, kuma yana sallah. Sahabin manzo Allah ne, annabi ya sa shi kuma aiki wurin, kuma annabi bai ce mai ai ba a sallah da jini ba, annabi ya tabbatar da shi akan haka. Haka jini na dan adam baya hana sallah in ya shafi jiki. Sahabbai ba su gushe ba suna sallah da miyakunsu da in sun je jihadi duk a yi musu miki, jini na fitowa kuma su yi sallah haka nan. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan yake cewa shin ko yana halatta a ɗaura aure da sadakin da bai kai rubu'u dinari ba, kamar ₦5,000?
Eh, yana halatta a ɗaura aure da sadakin bai kai rubu dinari ba, saboda hadisin ne tabbata cikin Sahih Bukhari cewa annabi sallallahu alaihi wata mata ta ce tana son shi, ya kau da kai. Wani ya ce annabi ka auren mai ita. Annabi ya ce kawo sadaki, ya ce bai samu komai ba, ya ce iltamis walau khataman min hadidin, ka kawo ko da zobe ne na ƙarfe, tsofe na baki, zobe na bakin ƙarfe. Yau ko zoben zinari bai wuce 5,000 ba, bale zoben ƙarfe naira 250, 300, 500, naira 1,000. Bai samo ba, annabi ya ce na auren maka ita da abin da kan mallaka na Qur'ani. Kuma annabi ya aurar da wata mata da takalmi, ya ce kin yadda da kanki aurar da ke da takalmi? Ta ce da yadda. Ya ce to shikenan, sadaki shine takalmi. Yau in ba Zimas ba ko irin Mister ko irin wasu manyan takalmi ba su kai ba su wuce haka nan. Na tabbata kuma wancan lokacin annabi ba irin su ba ne, ba nan brands ba ne manyan kamfuna. Don haka ana yi ko abin da ake so a riƙe da wani zai ba da sadakin miliyan 1 amma ko naira 10 bai yi ba a matsayin miji. Wani kuma bai da abin da zai bai na sadaki da yawa, amma kuma ya cincinta miji, yana biyan miji sadaki, ya cincinta a biya shi. Nagarta ake dibi ta mijin, ba wai abin da ake dibi ba wai yana da kuɗin sadaki miliyan 1 ko miliyan 10. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan yake cewa malam, mutum ne ya aje kayan gona, zai fitar musu da zakka sau biyu ne?
Malikiya suna cewa dole sai an yi, sai ya kai rubu dinar. Dalili kuwa shine ake yanke hannu. Duk wani kiyasi ne mai nisa. Shi rubu dinar shi ake yanke hannun barawo, tunda an yanke hannun barawo wata gaba ce za a fisuwa, don haka kuɗin gaba shine rubu dinar. Don haka kuɗin, tunda wata gaba ce za a halastawa ya aure mace, don haka ita ba rubu dinar. Don haka wata gaba ce cikin jikin mace za a halattawa, don haka kuma an ce yanke gaba rubu dinari, don haka a hada. Amma mace ya aure ta ba gaba ɗaya ba, duk gaɓoɓinta ma halas ne. Don haka ba wannan kiyasi da wancan gaskiya kiyasun ma alfariki, wallahu alam. Kuɗin waye?
Wannan ke cewa malam, mutum ne ya aji kayan gona, zai fitar musu da zakka sau biyu ne?
A'a, kayan gona ana fisa musu zakka radda aka girbi, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ya hisa musu wannan zakkai yayi, wallahu ta'ala. Sai an riƙe su urudut tijara, wannan kuma daban ne, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa idan mutum ya zo masallacin Juma'a ya samu liman yana huɗuba, zai iya yin nafila kafin ya zauna ko kawai zai zauna ya saurari huɗuba?
Na farko ya kamata mutane su fahimta babu wata nafila da ake ran Juma'a kafin Juma'a, babu ta. Ya shiga cikin inanin kan wai in mutum ya zo masallacin Juma'a ko wata nafila da ake raka'a biyu kafin a zauna, babu ta, babu ta. Abinda ake tahiyatul masjid ne, wanda ya samu shiga masallaci da ran Juma'a, da ran Litinin, da ran Talata, da ran Asabar da Lahadi, duk hukunci ɗaya ne. Babu wasu raka'o'i biyu da aka yi. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan kuskure, babban kuskure da ya shiga cikin kwakwalen mutane. Bari in maimaita. Ran Juma'a ba a raka'a biyu ya zo masallacin Juma'a. Babu wasu raka'a biyu da aka yi kafin masallacin Juma'a. Wannan ya shiga cikin kwakwalen kowa da kowa. Da ran Juma'a an zo sai kaga kowa ya kabbata raka'a biyu. Babu su. Su ne waɗanda ake ran Alhamis da ran Laraba da ran Talata da ran Litinin da ran Lahadi da ran Asabar. Su ɗin dai ne. In ka shiga masallaci safe da rana da yamma, Annabi ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli raka'ataini. In ɗayan ku ya shiga masallaci kada ka ya zamna sai ya yi raka'a biyu. Ita dai ce. Don haka wanda ya zo masallaci ran Juma'a ya iske cikin masallaci ya cika, ko liman na min huɗuba ko ba ya huɗuba, ba sai ya yi sallah ba, bisa titi ne ko ya aza tabarma ta ya zauna. A cikin Adwa'ul Bayan, ba zan ce Muhammadu Aminu Shanqiti ba, don cikin suratul Juma'a ne, cikin suratul Juma'a Atiya Muhammad Salim shi ya yi da tafsirin Adwa'ul Bayan, da ma da mallami ne Muhammadu Aminu Shanqiti ya bari bai izar ba. Ya kawo wannan matsala, duk wanda ake koyi da shi in ya je masallacin Juma'a bai samu cikin Juma'a ba, bai kamata ya wannan rakawoyin guda biyu ba. Duk inda nake sallar Juma'a bana yin rakawoyi guda biyu, saboda na san mafi yawa a jiha ta mutane sun san ni kuma suna ganin na kamar wani abin koyi da waye. In ni je sai kowa ya kabbata sai in sheda, sai in zama na, saboda kuskure ne. A cikin Adwa'ul Bayan ya ce babu kyawo wanda ake koyi da shi yayi su. Domin me? Domin sai mutane hankalin su ya jawo, ji wane malam wani bai raka'a biyu ba, kila wani ya zo ya tambaye ka sai ka ce mai ai babu wasu raka'a biyu da ake yi. Tahiyatul masjid ne ga wanda ya samu shiga masallaci. In cikin masallaci ne ko liman na huɗu ba ana tashi a yi su. Wani ya shigo, hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda da hadisi hasan da hadisi ma ingantacce. Wani ya shigo annabi na huɗu ba, annabi ya ce mai an raka'ata raka'ataini? Qala la. Qala qum farka raka'ataini. Ka raka'a biyu? Ya ce annabi ya ce tashi ka raka'a biyu. Don haka in ko liman na huɗu ba, in mutum ya samu shiga masallaci yana yin su, in mutum bai samu shiga ba bai yin su. A irin yanayin mu na arewa da kyar mutum ya samu shiga masallaci bayan an yi huɗu ba. Inda ake ce ma masallaci, cikin masallaci inda yake ganin liman, ko da aka liman ka fara huɗu ba a duk yana a jihohin mu na arewa, ko da liman ka zuwa, ko da mutum ko da liman ka zuwa an cika su. Don haka idan waje ne ka iske liman na huɗu ba, ba za ka yi ba, kaulan wahidan ba za ka yi ba, za ka zauna. Kamar ka ce kana cikin masallaci ne liman ya fara huɗu ba sai ka tashi kai wata nafila, saboda waccan nafilar za ka yi waje kawai nafila ce ta ba gaira ba sabat, halas ce a yi ta amma ba gaira ba sabat ce. Kamar don haka in liman na huɗu ba a yin ta, amma in ka shigo masallaci kafin ka zauna sai ka yi tahiyatul masjid, wallahu ta'ala alam.
Wannan ke tambaya cewa malam, idan na rasa sallar Juma'a zan iya yin jam'in sallar azzuhur ko ni kaɗai zan yi?
A za ka yi jam'in sallar azhar, domin annabi da bai yi juma'a ba ran Arfa ya yi sallar azhar jam'i da sahabbai suka yi bayan shi, kamar hadisin Jabir da ke cikin Sahih Muslim ya nuna, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa idan iyalin mutum na gidansu kuma shi yana wani gari saboda yanayin aiki, to ya maganar zakatul fitri, za a fitar da nasu ne ko naka kawai za ka fitar?
Kana iya kai ka fitar da naka can, ita ta fitar da naka can gida, ana iya haɗe a fitar waje ɗaya, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya sa aljanna ta kasance makoma a gare ka da iyalinka baki ɗaya. Ga tambaya ta kamar haka: wani mutum ne aka nemi ‘yarsa aka biya sadaki, an yi kusan a yi aure, ya ce ba za a yi ba, dole sai surukin nasa ya bar aƙidar da yake yi, ya bi Bisa ga shi ko yaron Ahlus sunna, kuma yaron Ahlus sunna ne.
Ku je inda mai anguwa, ku je inda mai anguwa da limamin garin ku a sulhunta ku. Wannan ba irin fatawar abin nan ba ne. Mu je ta gaba yan akwai wata.
Malam, wannan ke cewa Allah ya ƙara ma karɓan mu na ibadunmu. Tambaya ta ita ce, menene mace ce take al'ada kwana 5 da Ramadan ya zo, sai ya zo sai ya ɗauke a kwana na huɗu, ita kuma bata san ya ɗauke ba, kenan ba tun kafin alfijiri ya fito har yamma bata gan shi ba, sai ta yi wanka dab da magariba, za ta rama dukkan sallan ranar?
Ba za ta rama ba saboda kwana 5 yake, kwana 5 yake. Don ya ɗauke a kwana 4, inda ba ta ga alamu ba, tunda ta ce ba ta sani ba, ba ta ga alamun ta saba gani ba, ba dole ba ne sai jini ya yi ta zuba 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 har kwana 5 ɗin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.